Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Halacci da Mugunta kashi na shida, littafin da ni Mutta Jalingo nake karanto muku shi. Masu sauraro na, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda ke ɗin tamkar mahaifiyata kike. Daɗi sosai in ta ji tare da jin son yarinyar ya shiga ranta. Masu sauraro na, idan ba ku manta ba, a daidai nan muka dakata, sai ku mu ɗora kai tsaye. Kai, amma na ji daɗi sosai, za ki iya tafiya, amma mama da kin bari na zauna tare da ke, dan na lura kamar ke kaɗai ce. A'a yarinya, ai ba a yi haka ba, daga haɗuwar mu baki san ko wace ce ni ba, haka ni ma ban san ki ba, kawai sai ki zauna da ni. To su kuma iyayenki ki ce musu me? Mama, wallahi tun da na ganki na ji kin kwanta min a rai, kuma na yarda da ke 100%, kamar yadda na san ba za ki cutar da ni ba, to haka ni ma ba zan cutar da ke ba. Sannan maganar iyaye kuma, ni marainiya ce, labari na yana da tsawo, amma idan mun samu lokaci zan sanar da ke. Amma dan Allah mama, kar ki ce ba za ki zauna da ni ba. Nisawa inna ta yi tare da cewa, to shikenan, babu komai, na yarda mu zauna tare, dama ni ma bani da kowa. Sosai ta ji daɗi. Na gode mama, daga yau zan ɗauke ki tamkar mahaifiyata. To na gode, ni ma zan ɗauke ki kamar ‘'yata. Matsonan ‘'yata. Matsowa ta yi tare da rungume ta, sai dai ban san sunan ‘'yar tawa ba. Sunana Intisar. Allah sarki Intisar, suna mai daɗi. Ni kuma sunana Halima, amma yarana da sauran mutane sun fi kirana da Inna. Wow, amma sunan ya yi min daɗi. Ni ma daga yau da Inna zan dinga kiranki. To na gode. Ɓangaren Inna, ji take kamar tana tare da Husna. Sanye take cikin riga da wando waɗanda suka bayyana dukkan wata sura ta jikinta, wanda duk wani ɗan namiji mai lafiya idan ya kalle ta dole tsuminsa ya tashi. Da yake yau weekend ne, Abdulsamad yana gida, kuma ta ci sa'a yau bai fita ba, yana ɗaki yana ƙarasa wani kwantan aiki a cikin kwamfutarsa. Haka ne ya bata damar yin zirga-zirga, amma sam sai yayi kamar bai san tana yi ba, don koda sau ɗaya bai ɗago kai ya kalle ta ba. Abin ba ƙaramin ƙara kulal da ita yayi ba, amma kuma fishi ba nata bane, tunda ita ce take neman shiga. Shigowa ta sake yi karo na barkatai, jarumta ta aro ta sawa kanta, babu abin da zuciyarta take banda tsalle saboda tsananin tsoron abin da zai biyo baya. A yangance take takowa zuwa inda yake zaune, dab da shi ta zauna ta yanda har cinyoyinsu na gogan na juna, amma zuciyarta kamar ta fasa ƙirji ta fito saboda tsananin fargabar me zai faru. Bangaren Abdulsamad, duk wani shige da ficen da take yi yana kallon ta ta kasan idonsa. Baki ya taɓe tare da cewa, kyaji da shi, ya faɗa a zuciyarsa. Ko da ta zauna kusa da shi, yi yayi kamar bai san ta zauna ba, ci gaba yayi da abin da yake yi. Ta jima a haka kafin cikin rawar murya ta ce, Am yaya, ko na kawo maka ruwa ne?" Yi yayi kamar bai ji ba, har sai da ta maimaita kusan sau uku kafin ya ce, "Bana buƙata," ya faɗa a hankali ba tare da ya kalle ta ba. Shagwabe murya ta yi kafin ta ce, "Haba yaya, dan Allah." Yanda ta yi maganar ne yasa tsikar jikinsa ya tashi, amma hakan bai sa ya tsaya daga abin da yake yi ba. Ganin ya sake share ta ne yasa ta ji jikinta ya ƙara sanyi kalau, ga kuma gabanta da ya tsananta faɗuwa. Ƙoƙarin daidaita nutsuwarta ta yi, wata dabara ce ta faɗo mata, hannu ta kai cikin sumar kansa da ke kwance gwanin ban sha'awa, kai da gani ka san an kashe mata kuɗi. Shafawa ta fara yi tana wani limshe ido, ji ta yi wani mahaukacin filin yana taso mata. Tunda ta fara shafa sumar kansa ya fara jin canji a jikinsa, amma sai ya yi banza da ita, ita kuma jin bai kula ta ba sai ta ɗauka karenta ya kama zaki. Ƙara shige masa ta yi tare da shafa kansa zuwa wuyansa, gaba ɗaya ta fara fita daga hayyacinta. Wani mahaukacin filin ne ya taso masa wanda bai taɓa jin irinsa ba. Kafin ka ce me, tuni idanunsa sun sauya kala, gaba ɗaya gashin jikinsa ya miƙe. Bai yi aune ba kawai ya ji hannunta a saman ƙirjinsa tana shafawa tana ɗan nishi kamar wanda aka tsikara. A fisace ya miƙe tare da cewa, "Ke, wai me kike yi haka ne? Wacce irin yarinya ce ke? An faɗa miki ni sa'anki ne? Wallahi kin ga ki kiyaye ni." Cikin wata wahalcacciyar murya ta fara magana, "Haba yaya, ni fa matarka ce kuma ina da hakki a kanka. Yau watan mu 3 da aure, amma ko sau ɗaya baka taɓa kusanta ta ba. Haba, kai baka da tausayi ne?" Tunda ta fara magana yake binta da kallon rainin hankali. Wata uwar tsawa ya daka mata wacce ta sa ta miƙewa daga zaunen da take. "Ke, ni sa'anki ne? Ke har kina tunanin zan haɗa gado da ke? To in ma kina yi ki daina, dan ba zan taɓa haɗa shimfiɗa da wacce ba na so ba. Ke, bayan haka ma ni Abdulsamad ba zan taɓa haɗa gado da ƙazama irin ki ba har zuwa lokacin da kwanan auren mu zai ƙare. Sannan idan har kin matsu, to me zai hana ki kai shi inda kika saba kai shi? Ko kina tunanin ban san kina fita da wasu mazan ba tun kafin a liƙa minki? To idan haka kike tunani kin yi kuskure, dan a tafin hannuna kike. Dan haka ke komai ya ce, to surar Abdulsamad ta fi ƙarfinki, sai kallo, sai hange, sai haɗiyar yawu, amma zumarsa san ba za ki taɓa lasawa ba har abada. Wawuya marar aji." Daga haka ya juya ya nufi toilet. Ko mai ya tuna gani na ya tsaya cak.
Tare da juyowa sannan ya ce, "Yauwa, na manta abu ɗaya. Daga yau karki kuskura ki sake kamanta abin da kika yi yau da wannan ƙazamin hannun naki. Idan kuma kika kuskura kika ƙara, to tabbas zan yi miki rashin mutuncin da baki taɓa tunanin zan yi miki ba. Kin dai ji mai nace ko?" Kai ta ɗaga alamar eh. "Good," ya faɗa tare da shigewa toilet. Ruwa ya sakarwa kansa ko zai samu sauƙin abin da yake ji. Kwance ta yi tana ta risgar kuka, ga wata wutar sonsa da take ta ƙara ruruwa a zuciyarta. Babu abin da zuciyarta take ta nanata mata kamar cewar yaya aka yi ya san duk irin rayuwar da take yi a waje, don ita a iya ƙaramin tunaninta ta ɗauka duk bai sani ba. Tana nan kwance tana kuka har ya fito daga wanka, ya shirya tsaf ya fice ya barta a nan. Jummai da tun ɗazu hankalinta yake kan ɗakin don tsawar da Abdulsamad ya daka karab a kunnenta, don haka ta je jikin ƙofar ta kara kunnenta. Duk abin da ya faru a cikin ɗakin a kunnenta aka yi. Sai da ta gama jin komai sannan ta koma ɗakinta, tana kaiwa da komowa tare da tunanin matakin da za ta ɗauka a kai. Tana cikin haka ne ta ga fitarsa. Da azama ta fito ta nufi ɗakin ɗiyarta. Tana nan yadda take tun ɗazu, tana ganin mahaifiyar tata ta faɗa jikinta tare da sake fashewa da wani irin kuka mai cin rai tare da cewa, "Inna, baya sona. Wallahi idan babu shi ba zan iya rayuwa ba. Wallahi ina son shi son da ban san adadi ba. Dan Allah inna, ki wani abu a kai, ko ta halin yaya ne ni daina mallaki zuciyarsa." Ta ƙarasa maganar tare da sakin wani sabon kuka. Tausayinta ne sosai ya kama Jummai. Lallashinta ta fara yi tare da cewa, "Ki kwantar da hankalinki yata, ki bani ɗan lokaci kaɗan, zan yi wani abu a kai, dan sai Abdulsamad ya zama naki. Na yi miki alkawarin wannan." Da sauri ta ɗago tare da cewa, "Allah inna, da gaske?" "Sosai ma kuwa." Cike da murna ta rungume uwar tata tare da cewa, "Na gode inna, shi yasa nake son ki. Ni bari na yi wanka don ina so na fita." "To shikenan," Jummai ta faɗa tare da ficewa. Tana fita Hajara ta ciro waya ta kira ɗaya daga cikin samarinta ta sanar masa da tana zuwa. Ajiye wayar ta yi tare da cewa, "Ai ya zama dole na je inda za a rage min zafi, dan sai dai na ce zafi, don wannan sha'awar taka ce Abdulsamad, kuma babu wanda zai iya cire min ita sai kai." Murmushi ta sake tana hararo ranar da za ta ɗanɗani zumarsa, domin ita ba wai zallan son sa ba ne a zuciyarta, a'a, sai dai zallan sha'awarsa. Da wannan tunanin ta shige toilet. Yau tsawon sati 2 kenan da haɗuwar inna da Intisar, shakuwa mai tsanani ta shiga tsakaninsu. Idan ka gansu zaka ɗauka sun shekara tare. Kamar yadda suka saba, kullum sukan zo bakin hanya su zauna, a cewar inna ko Allah zai sa wata rana su yi kicibis da yaranta, don haka mutane da yawa sukan ɗauka bara suke yi. Yau ma kamar kullum suna zaune suna ɗan taɓa hira. Inna ce ta ce, "'Yata, kin ce zaki bani tarihin rayuwarki, amma har yanzu baki bani ba." Murmushi ta yi tare da cewa, "Ai gani na yi inna kamar ba mu samu lokaci ba, amma idan kin shirya ko yanzu sai na baki. Amma inna, kafin mu fara, wai dan Allah wace ce Husna? Na ji kullum sai kin yi maganar ta kina cewa Allah ya ji kanta." Murmushi ta yi tare da cewa, "Ki yi haƙuri 'yata, zan baki tarihin rayuwata, amma ba yanzu ba, sai ranar da na samu dalilin zuwa na garin nan." "To inna, Allah ya kai mu." "Amin 'yata, shi isa nake jin daɗin zama da ke saboda sauƙin halinki, sannan ga kuma saurin fahimta. Yanzu ina sauraron ki, ki bani labarin naki." Cikakken sunana shine Intisar Aliyu Ahmad. Asalina ba 'yar ƙasar nan ba ce, ni 'yar Ghana ce. Na taso cikin gata da so da ƙauna daga iyayena, kasancewa ta ya ɗaya tilo da Allah ya azurta su da ita, amma duk da son da suke min, hakan bai sa sun yi wasa da tarbiyyata ba. Mahaifina yana da rufin asiri daidai gwargwado, domin kuwa ƙwararren likitan ƙashi ne. Na yi makarantar firamare da sakandare, sannan na sauke Alƙur'ani mai girma gami da littattafai da dama. Sam ban taɓa neman wani abu na rasa ba, haka ban taɓa kukan babu ba. Rayuwata ta canza ne lokacin da na rasa mahaifina sakamakon haɗarin mota da suka yi. Tun bayan sadakan 40 na fara fuskantar ƙalubalen rayuwa. Bayan 40 ne dangin mahaifiyata suka ce za su tafi da ni garinsu su ci gaba da kula da ni har lokacin da Allah zai bani miji na aure. Amma sai wan mahaifina ya ce san bai yarda ba, shi zai ɗauke ni. Haka dai suka yi ta musayar maganganu, ba irin rashin mutuncin da wan mahaifina bai yi musu ba. Da haka ne su kuma suka ji haushi har suka ce, "Ga ta nan mun bar maka, kuma ko me zai taso nata kar ka sake ka neme mu." Daga haka suka yi tafiyar su. Babu irin kukan da ban yi ba da roƙonsu akan su yi haƙuri, amma sam suka ƙi yarda. Tun daga wannan ranar na yi bankwana da farin ciki a rayuwata. Tun da na koma gidan kawuna na fara fuskantar ƙalubale kala-kala. Tamkar 'yar aiki haka nake a gidan. Duk wani aikace-aikace ni ce ke yin sa. Ga tsangwama tun daga kan matan gidan zuwa yaransu, har gurin kawun nawa ban tsira ba. Ana cikin haka ne kwatsam kawuna ya kira ni yake sanar da ni cewa, "Ni ba zan iya ci gaba da ɗaukan nauyinki ba dan na gaji a tsawon shekaru gudan da na yi ma Allah ya amfana. Don haka na yanke shawara, ki shirya, gobe akwai matar da za ta zo, za ta tafi da ke Najeriya, za ki dinga aikatau, kin ga za ki samu abin da za ki dinga rufawa kanki asiri. Sannan abu na gaba, albashinki na tsawon wata 6 ni za a bawa dan na rage asara. Daga nan sai mu ringa kashe mu raba ni da ke. Da fatan kin fahimta." Kai na ɗaga masa ina sharar kwalla. "Me kike yi min kukan munafirci? Salon a ce Zaluntar ki nake? Muguwa, tashi ki bani guri ko na karya ki. Da gudu na tashi dan na san kaɗan daga aikinsa. Haka ina ji ina gani na biyo matar da ban sani ba, ni da sauran yaran da ta samu. Mun kai mu 10 zuwa ƙasar da ban taɓa zuwa ba. Haka ban san kowa ba, sai dai wani abu guda ɗaya da ba su sani ba shine ashe matar nan ba wai aikatau ta ɗauko mu yi ba, ta ɗauko mu ne don ta mai da mu ƙananan karuwai. Tun da na fahimci kudirinta na yi tsalle na dire, na ce ni ban yarda ba, duk yadda ta kaɗa ni naƙi. Daga haka ta ga babu yanda za ta iya da ni, sai ta ce sai dai na bar mata gidanta. Duk da ban san kowa ba, amma haka na gwammaci na bar gidanta da daina aikata sabon Allah, gara na bar gidan. Ranar da muka haɗu da ke ita ce ranar da na bar gidan, dan ban ma san ina zan je ba, kawai sai Allah ya haɗa ni da ke. Ta ƙarasa maganar tana ƙara fashewa da kuka mai cin rai sosai. Inna ta tausaya mata dan ba ƙaramin tausaya mata ta yi ba. Jawo ta ta yi zuwa jikinta tana shafa bayanta tare da cewa ya isa ya ta, ki daina kuka, tabbas kin haɗu da jarabawar rayuwa, kuma kawunki bai riƙe alkawari ba kuma bai dubi zumunci ba dan ya zalunce ki, sai dai babu komai, karki damu, Allah yana nan, kuma daga yau insha Allah ni ce mahaifiyarki kuma ni ce danginki, ki daina kuka, ya isa haka, kada kanki yayi ciwo. To inna, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin, inna ta amsa. Nan suka ci gaba da ɗan taɓa firarsu. Intisar fara ce doguwa mai dogon hanci, sannan fuskar ta ba doguwa ba ce, sannan kuma ba irin lukutar nan ba. Haka dai tsaka-tsaki, tana ɗauke da daradaran idanu mai ɗauke da dogon gashin gira, sannan tana ɗauke da madaidaicin baki ga kuma yalwar gashin kai, kai ta ko ta ina Intisar ta haɗu. Yau tun da ya fito daga gida yake jin wani iri, sai kawai ya yanke shawarar ya ɗan yi tattaki ko zai ji daɗi. Haka kuwa yayi, tafiya yake cike da nishaɗi dan yana matuƙar jin daɗin tafiyar. Tafiya yayi mai tsawo bai sani ba saboda yana jin daɗin tafiyar da yake yi. Yana cikin tafiyar ne ya hango wasu mata su biyu a zaune, haka nan ya ji zuciyarsa ta ba ya ƙarasa inda suke ya ba su sadaka. Haka ya dinga takowa a hankali cikin takunsa mai jan hankalin 'yan mata. Yana dab da ƙarasowa wayarsa ta fara ƙara, tsayawa ya ɗaga kiran, ci gaba yayi da tafiyarsa har ya ƙaraso gare su. Sam hankalinsa baya kansu, hankalinsa yana kan wayan da yake amsawa. Yana ƙarasowa kuɗi ya zaro ya ajiye musu tare da cewa ga sadaka. Yana faɗar haka tsayawa bai yi ba ya wuce, yana ci gaba da amsa wayarsa. Ga sadaka karab kunnen inna, abinda take ta nanatawa kenan. Da sauri ta taɓo Intisar tare da cewa Intisar, maza kirawa min wancan da ya wuce yanzu, ɗana ne Abdulsamad. Ɗanki kuma inna? Intisar ta faɗa da mamaki. Ƙwarai kuwa shine. To inna, ta ya aka yi kika gane shi, ke da ba gani kike yi ba? Murmushi ta yi tare da cewa Intisar kenan, ta muryarsa da kuma ƙamshin jikinsa, sannan na ji a jikina, maza kirawo min shi kar ya yi nisa. Da sauri ta bi bayansa tana kwaɗa masa kira, san bai ji ta ba, sai gudu ta sa ta sha gabansa tana cewa Abdulsamad ka je in ji inna. Wayar ya cire daga kunnensa yana tambayar ta mai tace dan bai ji mai tace ba sosai. Cewa na yi ka je in ji inna tana kiranka. Inna, wace ce inna? Haka ya dinga maimaitawa kafin ya juya ya bi inda ta nuna masa. Inna, ya sake maimaitawa tare da faɗuwa ƙasa sumamme. A matuƙar ruɗe take kiran sunansa, sai dai san babu alamar numfashi a tare da shi. Da azama ta nufi titi ta fara tare abin hawa, da taimakon mai motar suka kama shi suka saka a mota. Duban mai motar ta yi tare da cewa ka ga mu ƙarasa gurin can na ɗauki mamata. Ko da suka ƙarasa, da azama ta fito ta nufi inna tare da cewa inna, tashi mu je. A'a Intisar, ina Abdulsamad ɗin? Kin gan shi can muna tare da shi, yana cikin mota, ki tashi mu je. A'a waya na jiki kamar a ruɗe ne. A'a babu komai inna, ki tashi mu je. Kama ta tayi suka ƙarasa cikin motar, tuni mai motar ya ja da sauri, dama ta riga ta faɗa masa inda zai kai su. Wai lafiya Intisar, ina Abdulsamad ɗin ne? Inna kin gansa nan, tunda na faɗa masa cewa inna tana kiransa shine ya faɗi ya suma, shine zamu kai shi asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda inna take maimaitawa tare da cewa me ya same ka kuma Abdulsamad? Intisar yana ina? Hannun inna ta kama tare da ɗora shi a saman Abdulsamad, shafa shi ta fara yi tana jin wani daɗi a ranta tare da cewa Allah ya baka lafiya. Ko da suka ƙarasa asibiti, emergency suka karɓe sa, nan suka tsaya suna ta faman kaiwa da komowa. Duk wani iya binciken da ya kamata su yi masa sun yi, amma san ba su samu abin da yake damunsa ba. Sun dai ci nasarar farfadowarsa, amma sai dai babu M babu NN. Ɗakin hutu suka kai shi kafin suka sanar da su inna tare da cewa yana son ganin su a ofis ɗinsa. Ofis ɗin likita suka fara zuwa, ya yi musu bayanin halin da ake ciki, sannan ya ƙara da cewa ni ina ganin wannan ciwon nasa ba na asibiti ba ne, amma za mu riƙe shi zuwa kwana 2 don mu gaya jikin nasa zai kaya.
Godiya suka yi wa likitan kafin suka fito zuwa ɗakin Abdulsamad. Lokacin da suka shigo sun same sa yana bacci. "'Yata, ina yake?" "Gashi nan inna, a kwance yana bacci." "To zaunar da ni kusa da shi." Amsawa ta yi da to kafin ta kama inna ta zaunar da ita a gefen gadon da yake kwance. Hannu ta ɗora a kansa tana shafawa tare da yi masa addu'o'i kafin ta ce, "'Yata, na gode miki, dan ba dan ke ba da ba zan haɗu da ɗana ba, ko da zan haɗu da shi na tabbata ba cikin sauƙi kamar haka ba. Yanzu sauran wata alfarma guda ɗaya da nake nema a gare ki." "Kai haba inna, wace irin alfarma kuma? Ai umarni kawai zaki bani, ki faɗi koma menene, insha Allah in dai bai fi ƙarfi na ba ni kuma zan yi miki. Abin da nake so shine ki taimaka ki nemo min Faruk. Na san tunda muka haɗu da Abdulsamad to Faruk ma yana kusa." "Kai haba inna, in dai wannan ne karki damu, shi ma zan kawo miki shi har nan insha Allah. Bari in tattara yan matsayina, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba, zan kawo muku ci gaban labarin insha Allah. Kuma huta lafiya.